Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare cikin littafin Amanna kashi na 18. Amatalla ta fuskanci Aljanna 'yan rainin wayo ce, inda nan sai ta ji ta ƙara tsanarta, ta yi mata kallon tara saura kwata. Ta ce, "Kina nufin baki san Izuddin ba, wanda ya kama miki ɗakin nan?" Aljanna ta yi shiru na wani ɗan lokaci ta ce, "Sunansa Izuddin dama?" Amatalla ta garla mata harara ta ce, "Mutumin da kike da lambar wayarsa kina kiransa kullum, har ya kama miki ɗaki a hotel, amma baki san sunansa ba?" Aljanna ta ce, "Ce mun yi sunanmu ɗaya, shi ma Aljanna sunansa." Sai idanun Amatalla ya kaɗa ya jawur, zuciyarta tana tafasa, bata san sanda ta mauje Aljanna ba, ta tunkuɗa ta cikin ɗakin suka shiga, ta samu kulli ta datsa ɗakin, ta zara makullin ta damƙe a hannunta. Aljanna ta faɗi ƙasa kan sallaya tana makirkita tana kallon Amatalla, tana jiran ta ga yadda za ta yi galgala ta. A fusace sai Amatalla ta shiga wurwurga idanuwanta akan kowace kusurwa ko za ta hango inuwar wani mutum. Ta je ta ɗaga bargon kan gado, ba ta ga kowa ba. Ta buɗe cikin wardrobe ta duba, ta shiga ban ɗaki ta duba, bayan ƙofa ma sai da ta lalleka ba kowa. Sannan sai ta da ta zauna kan kujera, ta kalli Aljanna duba na tsana tsantsa, tana huci kamar za ta fashe. "Ke yarinya, kar ki raina min hankali, dube ni sosai, na fi ki shekaru, don haka na fi ki wayo da hankali, na fi ki ilimi, na fi ki gogewa da duniya." Aljanna sai ta fara rarrafe, ta tafi wani lungu ta shige tana zubar da hawaye mai raɗaɗi. Murya tana rawa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baiwar Allah, mai ne miki? Me kike nema a wajena?" Sai ta ji kamar tausayin Aljanna zai kama ta. Sai ta tuna gagarumin laifin da ta yi mata. Ranta ya sake ɓaci, sai ta mutsuke fuska. Ta ce, "Babu abin da zan yi miki, tambayar ki kawai zan yi. Idan har kin ban amsa daidai baki min ƙarya ba, zan fita in bar ki lafiya. Amma muddin kika min ƙarya, daidai nake da in kashe ki, kuma in kashe kaina." Aljanna ta dafa ƙirji ta rusa kuka a bayyane. Amatalla ta taso a fusace ta fusgota, kai ka ce tsimma ne don ba ta da nauyi ko na ɗigo ɗaya. Ta zauna da ita gaban kujerar da take zaune. Ta ce, "Kada ki sake min ihu. Haka kada ki yi ƙoƙarin kiran wayar reception, na ga tun ɗazu kina kallon waya. Wallahi babu abin da zan miki idan kika faɗa min gaskiya. Ina Izuddin yake yanzu?" Aljanna tana makirkita ta ce, "Yau kwana na 3 rabona da shi. Tun ranar da ya kawo ni nan ban sake ganin sa ba." Amatalla ta rintsa ido, hawaye zafafa na kwaranyo mata, ji take tamkara mafarki. Wai Izuddin ne kama wa kilaki ɗaki a hotel. Ta ce, "Ba ni lambar wayar da kuke magana da shi." Aljanna ta girgiza kai ta ce, "Ba ni da waya. Kuma lambar sa da nake da ita, na ari waya jiya, na yi ni ina kira a kashe." Amatalla ta ce, "Me haɗin ki da Izuddin?" Aljanna ta girgiza kai ta ce, "Babu abin da ya haɗa ni da shi sai taimakona da yake yi. Ko sunansa ban sani ba sai yanzu da kika faɗa. Amma Aljanna ya ce min sunansa, kuma da hakan nake kiransa." "To a ina kuka haɗu?" Amatalla ta sake tambaya a gadarance. Aljanna ta yi shiru, sai Amatalla ta juya fusace ta harare ta ta ce, "Kar ki manta, na face kada ki mun ƙarya." Aljanna ta ce, "A waje biyu muka haɗu. Ɗaya a gidan Zahida, sannan muka sake haɗuwa a club ɗin Nikon." Amatalla ta gyara zama, yayin da ta hau huci tana fitar da tururin takaici. Murya tana rawa ta ce, "Wace ce Zahida?" Aljanna ta ce, "Wata shahararriyar kilaki ce." Sai Amatalla ta dafa kai, ta yi shiru yayin da zazzaɓi zazzafa ya rufto mata. Muryar tana rawa ta ce, "Zahida ita ce shugabar ku wacce na gani a Nikon, wata farasol 'yar maye?" Aljanna ta gyaɗa kai ta ce, "Ita ce." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Izuddin, ka cuce ni. Ashe sunan 'yata Zahida? Sunan kilakin ka ce ka saka muke kiranta da momi, na zaci sunan kakakka ne ko kanwar uwa. Me haɗinsa da ita? In ji Amatalla. Aljanna ta girgiza kai ta lankwashe shi ta ce, "Ban sani ba. Yana zuwa dai, idan ya zo baya magana, idan ya jima sai ya tashi ya tafi. Wani lokaci kuma sai na gan shi a club, kuma a can ma baya magana." Amatalla ta yi doguwar ajiyar zuciya, ta sharɓa hawaye ta ce, "Saurayinta ne?"
Aljanna ta ce, "Ban sani ba wallahi." Amatalla ta ce, "Da ya gama da Zahida sai kuma ya da kanki, shi yasa Zahida ta kore ki a kansa ko?" Aljanna ta zabura ta ce, "A bata ma san na san shi ba." Amatalla ta harare ta, ta taɓa baki ta ce, "Shin amana kuke ya ɓoye?" Aljanna ta girgiza kai ta ce, "Ban fahimce ki ba." Amatalla ta sharci hawaye ta gyara zama cikin kakkausan murya ta ce, "Ke kila ki ce, an ce kina da kanjamau, kin shafa mana kenan?" Aljanna ta firgita firgici mai tsanani, sai ta fasa kuka ta ce, "Wallahi ni ba kilaki bace, jikina ne haka a rame, wallahi ba ni da kanjamau." Amatalla ta ce, "Amma kin yadda ke barauniya ce ko?" Aljanna ta langwabar da kai ƙasa, hawaye mai zafi na kwaranya, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baiwar Allah, ke wace ce? Kausasan kalamanki suna ɓata man rai. Ki tuna ni musulma ce yarwarki, ko za ki kashe ni ba zan ansa laifin da ban yi ba." Amatalla ta ciji baki ta damƙo hijabinta ta ce, "Dukka amsoshin da kika bani ba na gaskiya bane, haka ba zan taɓa yadda da ke ba annamimiya. Kin san kuwa bala'an da kika haddasa min a gidana? Na tsane ki. Duk duniya bani da makiya kamar ki. Ke makira ce, kina kiran kanki marainiya, a kanki aka fara maraicin? Dan Allah ya ɗora miki maraici sai ki watse a duniya da ƙuruce ki, ki ƙaura a gidanki, ki koma gidan kilakai da club. Ƙarya kike yi, kilaki ce ke, kuma ɓarauniya, sata kika yi wa Zahida ta kore ki, sannan kika ƙwace mata saurayi. Da zan iya kisa, da ke zan fara kashewa a duniya. Ki faɗa min inda mijina yake ko in kashe ki. In ya so ni ma a kashe ni, na yadda. Dan idan ma na kashe ki, ai mugun iri ya rage cikin al'umma." Aljanna ta sirnano da hawaye, da alama tsoron da take tsananin ji ya gushe, ta ce, "Gara ki kashe ni ko zan huta da takaicin duniya. Gara ki kashe ni ko mutuwata za ta zama min hutu, saboda babu abin da yake cikin rayuwata sai uquba. Babu mai ƙaunata, ba mai tausayina sai mutum ɗaya, shi ma kuma dalilin sa kalli sunan da ake kirana da shi. Na kwana ina sallah, yanzu haka ina cikin sallah, na katse ta da na jana dan na ƙararrawa na buɗe muku ƙofa. Addu'a nake Allah ya ɗauki raina yin huta. Idan kika kashe ni kin hutar da ni. Allah kuma ya amshi addu'ata. Ba irin ƙazafin da ba a yi min ba a duniya. An ce min kilaki, alhali wallahi ban taɓa zina ba. An ce min ɓarauniya, alhali ban saci ko kwabon kowa ba. An ce min mai ƙanjamau, alhali ko ciwon ɗan yatsa ba ni da shi." Sai jikin Amatalla ya sanyi, ta sake ta ta jingina kai a jikin ƙofa tana kuka kamar ranta zai fita. Haka ma Aljanna kukan take yi. Amatalla ta miƙe da sauri ta buɗe ƙofa ta fice. Har ta fita sai ta juyo ta kalli Aljanna ta ce, "Aljanna, ki yafe min ƙazafin da na miki." Aljanna ta gyaɗa kai ta ce, "Na yafe miki, ni ma ki yafe min ɓata miki ran da mijinki yayi." Aljanna ta gyaɗa kai ta ce, "Na yafe miki, ni ma yafe min ɓacin ran da mijinki yayi miki a kaina. Allah ya haɗa ni da ke a gidan aljanna bayan mun mutu." Amatalla ta fita da sauri tana sharci hawaye, ta ƙirƙiro murmushin ƙarfin hali ta yi wasu Grace yayin da ta zo giftawa ta reception sannan ta fice. Grace ta garzaya ɗakin Aljanna da gudu ta dubo ta, ta iske ta tana sallah lafiyar ta kalau, sannan hankalinta ya kwanta. Amatalla ta koma gida idanuwanta a kumbure luhu-luhu. Ta iske Anna tana shirya 'yan makaranta suna karin kumallo. Saboda haka sun damu, don haka sai ta shige ɗakinta ta datse, da ƙyar take ansa musu gaisuwar da suke yi. Har Anna ta fara tunanin ko momi ce ta rasu, don ta ga idanun mahaifiyarta a kumbure, ta sha kuka. Sai ta buga wa Hawwa'u waya ta tambayi mai jiki, ta ce da sauƙi, sannan ne hankalinta ya kwanta. Amatalla na shiga ɗaki sai ta faɗa ban ɗaki ta yi alwala ta yi sallah asuba. Sannan sai ta ɗaga hannayenta sama tana ta addu'a tana kuka, tana neman Allah ya shiga lamaranta, Allah ya canja mata rayuwarta. Izzuddin ya daɗe yana cutar su ashe. Sunan ‘yata Zahida sunan kilakensa ce ba su sani ba. Ashe tun haihuwar momi shekaru 7 kenan yana tare da Zahida. Har soyayya ta yi daɗi ya saka ya mace ƙwaya ɗaya tal da ya mallaka sunanta. Ta yi kuka ta gaji, sai ta kwanta a kan sallaya, bacci mai nauyi ya kwashe ta. Sai ta ɗora da mafarkin Izzuddin shi da ita a lambun soyayya.
Ai bata tashi farkawa ba sai da azahar, lokacin da ta jiyo ana buga mata ƙofa da ƙarfi. Muryar Nawara ce take ƙwala kiran sunanta. Ta tashi a gigice ta buɗe ƙofa. Tabbas ba mafarki ba ne. Nawara ce kuwa. Sai suka hau kallon kallo, kowannen su hankalinsa a tashi. Nawara ta shigo falon a fusace, ta buɗe wayarta ta miƙa Amatalla. Ta ce, "Duba wannan hoton ki gani, ko za ki shaida shi, don ni idanuwa na sun kasa nuna min zahirin hoton." Amatalla ta ji jikinta ya ɗauki rawa, ta girgiza kai ta ce, "A'a, ba zan duba ba, ba zan iya gani ba, na san bai wuce hoton Izuddin ba ne da kilakinsa, to ba zan gani ba, na yadda saboda na gani ma a zahiri." Nawara ta daka tsawa ta ce, "Amatalla, sai kin kalli hoton nan, don ba hoton Izuddin ba ne da karuwai." Sai ta zazzara ido ta kalli Nawara kallo ido cikin ido. Ta miƙa hannu ta karɓa, gaban tana dukan uku uku. Tana kallo, sai ta ga hotonta a club cikin maza. Nawara ta sake buɗe wani, sai ga ta tsakiyar kilakai su huɗu suna caje ta. Hannun Amatalla na rawa, ta sake buɗe wani shafin, ita ce tsaye da Zahida suna magana, har Zahida ta dafa kafaɗarta. Sai Amatalla ta yi murmushi ta miƙa Nawara wayarta, ta koma gefen gado ta zauna ta ce, "Tabbas ni ce, waye ya ɗauke ni ya turo miki, kuma me hakan yake nunawa?" Nawara ta sake fusata ta ce, "Wannan yana nuna min kenan duk abin da Izuddin yake ke ma kina yi. Ba na zargin ki ko kaɗan, don na san abin da zaki aikata da wanda ba za ki aikata ba. Amma hakan kuma zai iya jawo zargi ya shiga tsakaninki da mijinki, don ba mahalukin da zai ga matarsa da wannan shiga a cikin waɗannan watsatsin mutane bai zarge ta ba, komai ku shaidar da ya mata a baya. Na baki shawara ba kya ɗauka. Na ce kada ki je neman sa, amma sai da kika je neman sa. Wai shin a mata layin tambaye ki, kin fi kowa son Izuddin ne? Ko ku dan kun haifi 'ya'ya da yawa da shi shine kike tunanin kin fi son sa?" Amatalla ta ɗaga hannu ta dakatar da Nawara ta ce, "Kada ki min ihu haka, abubuwa sun min yawa a kwakwalwata. Nawara, ta kai ta kawo bana tsoron duk wani abu da zai faru da ni, ko da ku kashe ni za a yi. Ke kika sa aka je aka ɗauke ni a hoto don amin ƙazafi?" Nawara ta harare ta, ta sake fusata ta ce, "Ina ruwana da rayuwarki da zan sa miki ƙazafi? Naif ne ya ɗauke ki kamar yadda ya ɗauke Izuddin ya yaɗa. Ko ni ce da nake yar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya? Abin da zai min kenan idan na yi kuskuren shiga hotel ko club. Amatalla, kin kuwa san wace ce wannan kilakin da aka ɗauke ku hoto tare har kuma ta dafa kafaɗarki kamar wata ƙawarki? To duk garin nan babu tantiriya irin ta. Ba wanda bai san halinta ba. Na daɗe ina jin labarinta da daɗewa a wajen Laurat. Ki sani, kin ɓata wa kanki suna, kin ɓata tsakaninki da Izuddin ɗin da kika daɗe kina maƙalewa. Ashe ke a club kika kwana, ina can asibiti ina jiran ki tun da safe. Kin bar mara lafiya kin yi tafiyarki. Dadi ya ga hoton, kuma bai ji daɗi ba, don haka ya cire hannunsa akan matsalarki. Ya ce ki je ki ƙara take da Izuddin ɗin. Ya zaci ke mai hankali da tunani ce." Amatalla ta taɓa baki ta ce, "To me ya saura kuma? Dama ni wannan mutunci gare ni yanzu. Wani abun gori ne ba mu bar wa 'ya'yanmu ba daga ni har Izuddin ɗin. Ba damuwa, Naif ya kai hotunan gidan talabijin ma ya nuna. Sai me dan an gani?" Nawara ta ce, "Gashi na yi kilu ta jabau. Ana ta son miji har da tafiya neman sa, an ɓata suna kuma. Mijin da bai damu da ke ba ma, za ki kashe kanki ki halaka 'ya'yanki a banza." Amatalla ta fusata ta miƙe ta nuna Nawara da hannu ta ce, "Ke, ya ishe ni haka, baƙar magana ta isa haka. Na ce ki rabu da ni in ji da abin da yake damuna." Nawara ma ta nuna ta da hannu ta ce, "Ba zan rabu da ke ba sai na ji duka." Kankace kwabo sun kaure da zage-zage. Hankalin Anna ya tashi, ta ga abin da bata taɓa gani ba tsakaninsu. Da ƙyar ta fita da Nawara daga ɗakin Amatalla, ta shiga motar ta fita a fusace. Amatalla ta zauna ta yi ni tana kuka, ba ci ba sha ba wanka har dare. Sannan ta tashi ta yi wanka, ta nufa asibiti don ta karɓi Hawwa'u. Direba dai yayi ne yana zariya a asibiti yana kai musu abinci. Tabbas Hawwa'u ta ga canji a wajen Amatalla, ko magana aka yi mata ba ta amsawa. Ta rami gaba ɗaya ta lalace saboda damuwa.
Ta ba Hawwa'u kuɗin mota, ta ce ta koma gida, ita za ta kwana da mara lafiya. To ranar Alhamis 19 ga watan shidan shekara ta 2014. Kiran sallar Salatu a kunnanta, ta tashi da ƙyar ta shiga ban ɗaki ta yalwala ta zo ta yi sallah. Bata gushe daga kan sallayarta ba har sai da gari ya waye, rana ta fito tangararan, har yanzu mara lafiyar barci take shirgawa. Shi ya sa ma bata damu ta tashi daga kan abin sallah ba. Addu'a take ta kwaranyowa ma zuciyarta ba a bayyana ba, don ba ta da ƙarfin ɗaga hannu ta buɗe baki ta yi addu'a, kasancewar babu abinci a jikinta. Fatanta ta mutu, kada ta sake yini a duniya, yaranta ku Allah ya raya su. Sai ta tuna yadda rayuwar aljanna ta kasance a dalilin maraici. Ba za ta iya fatan ta mutu ta bar yaranta su tashi a irin wannan matsananciyar rayuwa ba. Ta san Allah ne mai kiwon kowa, shine kuma gatan kowa, ba tsimi ba dabara, idan ya so ya ɗora bayansa kaddara mai kyau ko mara kyau. Shigowar Hawwa'u da filasan abinci ne ya mayar da hankalinta kallon bakin ƙofa. Bayan ta shigo sai ta aje kayan abinci a gabanta, sai ta durƙusa ta gaishe ta, ta tambayi mai jiki. Amatalla ta amsa da ƙyar take magana, balle ya yi maganar walwala. Mace mai fara'a, amma yanzu har ta manta yadda ake yin dariya. Amatalla ta nuna momi da hannu ta faɗa ciki-ciki. Ki ɗaufo ki tashe ta tafi tsari, ki goge mata jikinta da ruwan ɗumi. Kada ki jiƙa mata ciwonta. Hawwa'u ta amsa cike da girmamawa, tana mata kallon tausayi. Ta tafi ta aiwatar da abin da aka saka ta. Da ta gama ta zo ta ɗauki kofi ta haɗa shayi, ta je ta bawa momi a baki. Tana haɗa mata da soyayyar doya, ta ci da yawa kuwa har ta warware ta fara wasa da 'yan tsananta. Hawwa'u ta matso kusa da Amatalla ta durƙusa gabanta. Har yanzu kanta sunkuye yake a ƙasa tana tunani. Hawwa'u ta ce, Hajiya, bari in haɗa miki shayi ko ruwan bunu ne ki zuba a cikinki. Zama da yunwa zai ja miki ciwo, kin ga gashi yanzu duk kin rame. Amatalla ta girgiza kai ta ce, Hawwa'u, kada ki damu da ni. Hawwa'u ta marairaice ido kamar mai shirin fashewa da kuka. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku tara a cikin kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. A taimakawa wannan tasha taku ta Dandalin Littattafan Hausa da subscribing, comment da kuma liking don mu samu ƙarfin gwiwar kawo muku littattafanmu na gaba. Mun gode.